Na kowane ɓangare da a ji tsoron Allah a wajen gudanar da yaƙin neman zaɓe, a lizimci bin ƙa'idodi da kuma bin dokoki na addinin Musulunci da kuma dokoki na gwamnati domin a samu zaman lafiya, a yi yaƙin neman zaɓe lafiya kuma a ƙare lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bayyana alhorman musulmi cikin tsakaninsu. Allah da ya sanya dukiyoyin musulmi da mutuncinsu da jinainansu haramun ne a tsakaninsu. Allah nan da ya nisantar da mu daga zubar da jini, kai da duk abin da zai sa a zubar da jini gaba ɗai, da ƙona dukiyoyi, da halakar da dukiyoyi a cikin rayuwar musulmi. Kuma Allah da ya hana ɓanna gaba ɗaya, duk abin da aka ce ma ɓanna, Allah ya ce bai son ɓanna, wallahu la yuhibbul mufsidin, maɓannata ma Allah bai son su. Da kuma izawa a yi ɓanna, da yaɗa jita-jita da ƙiran ƙarya, musulmi su yi ma junansu ƙiran ƙarya, da kuma tsaga sahu a rarraba kan al'umma. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan da ya yi huɗuba gaban jama'a, ya bayyanar da alhormar jinin mutane da mutuncinsu da dukiyoyinsu. Muhammadu ɗan Abdullahi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wannan da ya yi kira ga musulmi su yi uwantaka, su kula da alhormar juna, su mutunta juna duk saɓani. To maganar musulunci ita ce tahi zaman mutum musulmi ya ba shi kariya. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, lalle ina cewa kamar yadda wani mai waƙa ya ce, ina ganin ƙarƙashin toka ga wani garwashi can yana huruwa. Ina jin tsoron garwashin nan ya huru ya zo ya kawo fitina da musiba da gobara. Allah ya sani. A bisa wannan mimbari da sauran wuraren nasihohi da duk lokutan da siyasa ta zo, mun sha gabatar da nasihohi a ɓangarori daban-daban na abin da ya allaka da abin da ya shahi sha'anin siyasa. Har ya kai a lokacin da na harhaɗa hudubobin da na yi ta yi cikin shekarun nan masu yawa game da abin da ya shahi harkar siyasa da jawo hankali da kwaɗaitarwa a kan siyasar da fa'idodin siyasa da illolin da a ciki da wajabcin musulmi dole sai sun wakilci juna, dole sai an yi 'yan siyasa, yadda dole sai an yi malaman addini, dole sai an yi likitoci, dole. To a yanzu kuma dole sai an yi 'yan siyasa, kuma dole sai an yi siyasa, tunda ita ce dalilin da za a samu mulki a halin yanzu. To har na ga cewa hudubobin nan sun kai su zama ma littafi wanda za a fitar game da abin da ya shahi nasihohi akan siyasa ita kanta da kuma 'yan siyasar da ya kamata a gudanar da ita bisa ga tsarin musulunci. Kowanenmu yana sane da abin da ka gudana yau a cikin siyasarmu, musamman ta jihar Zamfara. ‘Yan uwa musulmi, tun daga shugabanni da 'yan siyasa da mu da kowa da kowa, mun san halin da jihar Zamfara take, mun san inda muke ciki, musibobi da fitinonin da muke cikinsu, babu abin da za mu cewa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Anya kuma yau muna buƙatar wasu sabbin fitinoni na siyasa? Yanzu 'yan uwa, ana da buƙatar kuma wani zubar da jini da fitina da ɓanna kuma dalilin siyasa? Ai abin da aka ƙoƙari aka nema, siyasa ta zo ta taimaka waɗanda duk aka zaɓa su tabbatar da an tashi tsaye wajen walwale matsalolin da ake ciki. ‘Yan uwa musulmi, shin ba mu tsoron Allah ne Ubangijin talikai? Shin mu ba musulmi ba ne?
Ba mu ne mabiyan Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama? Ba mu ne ma'abutan Alƙur'ani da hadisi ba? Shin jihar mu ta Zamfara ba ita ce farkon jiha wadda ta fara aiki da shari'ar musulunci ba, kuma ta yi kira zuwa ga ɗabbaka shari'ar musulunci, har wasu jihohi na ƙasashenmu, ƙasanmu suka yi koyi da ita wajen fara aiki da shari'ar musulunci? Tana yawa a yau kuma ta zama ita an mahi haɗarin jiha ga harkar siyasa. Tana yawa yanzu Zamfara yau a ce ita an mahi fitinar jiha. Tana yawa a ce yau a ɓangaren siyasa Zamfara a koma siyasan mu ba ta da kyau, ba mu iya gudanar da siyasa ba, ba mu iya yaƙin neman abin nan, yaƙin abin nan, hamlatul intihaba, ba mu iya yaƙin, me aka cewa, yaƙin neman zaɓe ba mu iya ba, hamlatul intikhabiyya. A mu da an musulmi, mu da kabin shari'ar musulunci, mu da aka wa'azi kullum da kullum, a kalli tun da an ka ɗabbaka shari'a a jihar Zamfara, wa'azin mako aka yi kuma a sa shi kai tsaye al'umma ta saurara, kullum karantar da mutane aka yi. Kafafen watsa labarai in mun kalla, musamman gidan rediyon jihar Zamfara, ba mu san gidan rediyo ba wanda an na gwamnati, in dai ba gidajen da an ka kafa rediyowayya masu zaman kansu waɗanda an ka kafa don musulunci ba, to ba mu san gidan rediyon da ya wuce gabatar da shirye-shiryen musulunci da malamai daban-daban ba wanda ya wuce shi. Shin ba mu jin kunya da abubuwan da suke faruwa? Shin ba mu san duk abin da ka faruwa ba duniya tana sane a yau? Sai a ce Zamfara an yi kaza. Ya ku shugabanni da 'yan siyasa, ba mu tunanin komawanmu ga Allah, kuma ba makawa sai an koma ga Allah. Dukkanmu mu zauna mu yi tunani, jihar Zamfara muna da wasu manya-manyan 'yan siyasa da Allah ya karɓa, Allah gafarta musu. 'Yan siyasa ne, ana ji da su a fagaigan siyasa, a jam'iyyoyinsu na siyasa, amma Allah ya karɓe su ƙaharan. Shin to kai ma ba karɓar ka Allah zai yi ba? Kai ma lokacin ka fa aka jira, da lokacin ka yayi Allah karɓar ka zai, babu ruwan Allah. Ko gobe za a je ƙuri'a, Allah yana karɓa. So nawa an kaga ɗan takara yayi yawo, yayi yauhala kafin a je ƙuri'a Allah ya karɓe shi. Wani ma an je ƙuri'a ba a rantsar da shi ba, Allah ya ce zo mu tayi, sai abin da ya je ma Allah da shi, kujeran ma bai hau ba. Shin wai jama'a ba mu tuna ranar da mutane za su tsayu gaban Ubangiji? Yanzu saboda muƙamin duniya mun yadda mu zubar da jinai ne ko mu sa a zubar da jinai ne? Saboda muƙamin duniya mun yadda a yi ƙone-ƙone, a yi ɓanna bisa bayan ƙasa, a kai ma juna hare-hare, a lahanta mutum, don dai ya zama yankan hanzari zuwa ga Allah, watan yankan hanzari. Muke ci gaba da gabatar da irin waɗannan nasihohi. An kawo cewa in fitina ta bayyana, malami ya yi shiru, to tsinewa Allah shi ta tabbata gare shi. Allah ya tsine ma malaman Bani Isra'ila, ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Abin da ya sa ni ɗebe musu albarka, suna ganin mugun abu ana aikata, ba su magana, ba su cewa a bari. Shi kuma Ubangiji ya ce to ya ɗebe musu albarka. Da wannan dalili yasa ba za mu gushe ba muna gabatar da nasihohi, muna jawo hankali don Allah, don a gyara. Kuma nasihohin da muka gabatarwa ga kowane irin musulmi, a kasancewa mu almajirai ne masu wa'azi, mu ba 'yan siyasa ba ne. Mu almajirai ne masu gabatar da wa'azi, masu yi ma juna nasiha, kuma mun ɗora ma kanmu nasiha, kowa da kowa za a yi ma ita, kuma za a isan ma da saƙo. Babu ruwanmu da bambancin siyasa, siyasarka da fahimtarka ta siyasa da sauransu. To ya ku al'umma musulmi, ya ku 'yan siyasanmu masu girma, musamman 'yan takara, shugabannin fati, shugabannin Kwamitotan yaƙin neman zaɓe, shugabanni EXCO na jam'iyyu gaba ɗai, da dukkan 'yan siyasa manya da ƙanana, ina gabatar da nasiha ta ɗaya: a dogara ga Allah wajen neman kowace irin kujera ka gani ba. Baka san ran da zaka mutu ba. Yi hattara da sihiri saboda neman wata kujera kace sai ka yi tsafi, an yi ta karantarwa, ko sai ka je wurin bokaye kaga ai boka zai baka, sai ka yi kisan kai, ko sai ka yi wasar da Alƙur'ani mai girma, ko sai ka yi mai Alƙur'ani hitsari za ka samu kujera. Tir da wannan kujera. Kuma ka yi tunani, ya kai ɗan uwa, wa zai iya ba mu tabbacin in an rantsar da shi ga kujeran ma in ya ci sai ya cika tenuwa zai mutu? Akwai mai an wanda adda wannan tabbaci? Babu wanda adda wannan tabbaci a bisa bayan ƙasa. Allah shine mai mulki, kuma shine ka ba da mulki. Kowane ɗan siyasa ya sani, an sha karantawa gaba bakunan 'yan siyasa, an yi ta jin ƙulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. Allah shine mamallakin mulki, kuma Allah yana ba da, kana ba da mulki ga wanda ka so. Shi wa mulkin kayan Allah ne. In Allah ya ce kai ne, wallahi summa tallahi, duk duniya da wanda a cikinta ba za su iya hana sai ka kai ba. Ta jama'a, ka nema amma ka dogara ga Allah. An yarda duk abin da za ka yi ka nema, yadda aka neman kuɗi, yadda aka tashi a nemi ilimi, yadda aka tashi komi, shi ma mulkin a tashi a nema, amma wa ajmilu fi dalab, a kyautata a wajen neman nan. Yau hatta kai a ce mu musulmi, ma'abuta Alƙur'ani, ma'abuta sunna Annabi Muhammadu, mu da adda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma mu ne za a kira a ce don Allah mu yi koyi da Yahudawa da Nasara wajen siyasa da neman mulki da menene. Yau mu in mun kai koyi da su mun ji daɗi, domin sai a yi zaɓe a Amerika, limamiyar dimokuraɗiyyar ɗin, amma ana iya zaɓen shugaban ƙasa. 'Yan shekaru an yi zaɓen shugaban ƙasa, don Allah an kashe mutum 100, an kashe mutum 100. Jiha ta gudanar da zaɓe. To mu a ce tun fara yaƙin neman zaɓe, tun farawa a ce za a kashe ko za a zubar da jini, to ina muka dosa zuwa gaba? Wallahi ya kai ɗan takara, idan Allah ya ce za ka hau kujerar nan sai ka hauta. Kuma shi Allah, inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Duk duniya wanga ƙarni babu darasi wanda za a iya bayarwa kamar abin da an ka gani Zamfara da abin da an ka yi na Zamfara, waɗanda Allah ya so ba mulki kurum ya ɗauko ya ba su. Kowa ya san Allah ne. Ashe Allah mai iko ne akan komi. Allah in ya ce kai za ka yi, to ina magana wani boka, ina magana ka saki Allah, ina magana cewa sai an yanke-yanke, ina magana sai an yi turbiɗe-turbiɗe, ina magana sai an kashe mutane. In za a baka, za a baka. Fir'auna ya kwashi shekara 20 yana yankan ɗiyan mutane saboda boka. Boka yana ce mashi cikin Bani Isra'ila za a haihi wani yaro, shi zai zama barazana ga gwamnatinka. Sai Fir'auna ya ce to ba sai na bari ba, tunda na san haka. Duk ɗan da an haihuwa cikin Bani Isra'ila a yanke. Ya kwashe shekaru yana yankan ɗiyan Bani Isra'ila. Ya ce ba sai na bari ba. To amma ku saurara, Allah al'aliyul azim al-qaharul jabbar da ya tashi cika ikon shi, da Fir'auna ya ga an ci gaba da ƙarar da Bani Isra'ila, sai ya ce to yanzu tunda su kai musu bauta, to in an ka yanka shekara guda, shekara guda a bari. Shekarar da ba a yanka an kai Harun. Allah ya ce a bari sai shekarar da aka yankan, kuma sannan za a haihi Musan. Allah ya ce ma Jibril, kuma Musan nan Fir'auna zai ciyan man da shi, ya shayan man da shi, ya bashi sutura, ya kula da lahiyar shi. Kuma abin da an kai kenan. Duk tsoron Fir'auna kuma ya hirgita wa kai a kashe shi, a'a, la taqtulu. Ubangiji ya sa mashi first lady da bai iya saba mata. Duk girman Fir'auna da ya ce a kashe shi, ta ce a'a.
An kai tsaye, sarkin yanka da mi ya tsaye, ta ce a la taqtulu, ita umarni taka bayarwa, ba a kashe shi. Fir'auna, dan mi ba za a kashe shi ba? Ta ce kaga muna roƙo kila mu mai da shi ɗa ko ya umfane mu. Ya ce to ya dai umfane ki. Duk sanda wani abu ya zo ta ya ce kai a kashe shi, ta ce dan mi ba a kashe shi. Ya shekara 30 yana walwala yana watayawa gidan Fir'auna. Kuma shi ɗin ne wanda hasashen bokayen ya gwado, kuma ya zo ya yi ma Fir'auna juyin juya hali, ya ansha gwamnatin Fir'auna ɗin, ya rosa gwamnatin Fir'auna ɗin. An ka ɗauki Fir'aunan da ministocinsa da gwamnonin shi da sojojin shi da aka zuba su ruwa, an ka halakar da su baki ɗaya. Allah ya ce Annabi Musa, ga ƙasan nan bani Isra'ila gashi na baku, amma kuma ku na baku mulkin. Allah ya ce zan kalli mi za ku yi. Ba baka mulkin ba ya kai dan uwa, ko ka ci nasara mi za ka yi? Ai dai mulki ko duniya dai ka yi, ko duniya a yaba maka, to bare lahira. To don Allah a kula da wannan. Saƙo na biyu, a lizimci tsoron Allah ɓoye da bayyane. Shi fa Allah ba a ɓoye mashi, ba inda aka shiga a yi sirri inda Allah bai sani ba. Ko ka ɓoye nan duniya, akwai yau matubular sara'ir. In ƙarƙashin ƙasa a ofis ko a cikin gida ka shiga ka shirya ta'addanci, ko ka ce a kai masuwa na hari, ko a je a ƙona wuri kaza, ko a kashe wane, to kyamara Allah na nan tana ɗauka. Ita kyamara Allah ba ta da mudat, babu abin da kana ta ɗauka. Allah yana da mala'ikun da wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma, duk inda ka shiga wallahi sai sun shiga. Babu wata kyamara, babu wata na'ura, babu wani ƙarhi wanda ka hana waɗannan mala'iku su shiga tare da kai. Don haka duk sanda za ku wannan taro suna nan, Allah na kallon ku. A kai mawa na hari. To abinda muka tsoro ba nan duniya ba, kana iya cewa na akai hari, wanga na iya cewa akai mawa na hari, wanga na iya cewa a kashe wane, wanga na iya cewa mu je mu kona ofis ɗin su wane, wanga na iya cewa, amma a nan duniya mutum ya ce shi ba shi bane. Wanga ya zargi waɗannan, waccan siyasa ta zargi waɗancan, waccan, to duk ba shi ba wallahi. Yawma tubula sara'iru tana nan ta yi. Wannan rana aka tsoro, Ubangiji ya ce kai ne wane. Ran nan ba honorable kake ba, ba sabbenin kake ba, ba ciyaman kake ba, wallahi baka da wando, ko kaciyar da an kai maka baka da ita, zaka tashi yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Ran da mutane za su yi tsaye gaban ubangijin talikai, kaga Allah na yi ma annabawa tambayoyi, kai balle kai. Kaga Allah na iya kira irin manyan mutane irin su Isa Almasihu alaihi salam, kai Isa zo, kai kace ma mutane su rike ka Allah kaza, ka ce ina Allah tsalki ya tabbata, wane ni? Allah ya kirawo annaba har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ina aiken da ni maka ka isar? Yace Allah na isar. Ina shaidunka? Malamai. Shi yasa aka ce malamai masu shaidu. Suwa za su shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Malamai. Su ko annabawa Annabi Muhammadu zai shaida su. Na uku, ya ku masu girma 'yan siyasa, don girma Allah, kada ku yi ƙoƙarin ɓata 'ya'yan mutane ta hanyar ba su ababen maye, da tura su ga ta'addanci, da sanya su cikin fitina, da tashin hankali, da aika su su kai hare-hare, da lalata su su koma ba sallah ba salati. Amma ku ɗauki 'ya'yanku ku aika su manyan jami'o'i na ciki da na waje, su je su samo ilimi, su samu kyakkyawan ƙarshe, su kuma waɗanga su lalace su ɗaiɗaici. Ina 'yan uwantakan musulunci? Ina cewa Allah muminai 'yan uwan juna ne? Ina cewa manzo sallallahu alaihi wasallam mutum bai zama mumini ba sai ya so ga ɗan uwan shi alkhairi kamar yadda ya so ga kanshi? To Allah yanzu kana son ɗiyan musulmi da alkhairi in kai masu haka? Kai ba da ɗiyanka ba, kai ba da ɗiyanka ba. Cewar da aka yi dole sai an yi 'yan ta'adda yanzu, a gaskiya ba a shuka ba. In an so a shuka gaskiya ba sai an yi ta'adda ba. An zo an sa hannu gaban jami'an tsaro, za a yi kamfe babu makamai, ga rediyo a faɗi, ga talabijin a faɗi.
A ce ba a kamfe da makamai. Rundunar 'yan sanda ta hito ta ce ba a kamfe da makamai, amma gobe ana fara kamfe zaka ga ana ɗaɗa adduna bisa ga titi. To babban abin tsoro yanzu a fara hita kamfe da bindiga. Wannan wa ita ce wutar da mun ka hanga da bala'in da mun ka hanga yanzu. A fara hita da bindiga, in dai da ƙahoni ne da wuƙaƙe da adduna da gariyo da gittoci, to yanzu a fara hita da bindiga. Shi akwai fitina ko babu ta? A hita da kamfe da bindiga. Ina dokar da anka ce ba a hita da makamai? Ina su jami'an tsaro ɗin? Kaga in an so a gyara jama'a ana gyarawa. Gwamnati da za ta ce kada wanda ya hito kowa ya koma gida ne kuma ya koma gidan shi. To ya za a cewa ta ce a yi tsabtaccen kamfe a tsaya ba maganin makamai? Kaga su kansu waɗannan matasan a kira su su yi siyasa, amma ba a ɓata su ba, ba sai an ba su ƙwaya ba, ba sai an lalata tunaninsu da tarbiyyarsu ba, ba sai an ce musu su kai ma wani hari ba. Kuma su su kalli masu ba su umarnin nan. Ƙila kai shugaba baka sani ba, kai shuɗan takara ko shugaban fati baka sani ba, ƙarƙashinka akwai waɗanda kai, to baka bincike tun da dai ka gani. In ka ga ga masu makamai ka ce wa ya ce a ɗauko makamai, ka bayyana ma al'umma cewa kai baka ce ba. Na huɗu, a kula da ƙa'idodin shari'ar musulunci da kuma tsarin ƙawanin dokokin ƙasa wajen yaƙin neman zaɓe. Muna gani da ƙasashen kafirai aka gudanar da hamla intikhabiyya, aka gabatar da yaƙin neman zaɓe kuma a yi lahiya a ƙare lafiya, ba a kashe wani ba, ba a kai ma wani ba, kajin an kai ma wani hari sai ma 'yan wasu wurare da sauransu. To a kula da wannan. Na biyar, kada a ta watan yin wasa da mutuncin mutane. Allah zai rubuta. Saboda siyasa ka ci mutuncin ɗan uwanka musulmi, ka yi mashi ƙazafi, ka zuban mashi da daraja, ka yi mashi ƙiran ƙarya. A'a, wannan fa abin tambaya ne gaban Allah ya ku 'yan siyasa. A bar tayar da fitina shine na ƙarshe. Daga cikin tayar da fitina, ka kai ma wani hari. Siyasar ga doka ta ce kowa ya tashi, kowa ya bi ƙa'ida ya kafa ofishin shi da komi. To Allah, idan mutum ya bar nashi ofis ya je ya kai ma ofis ɗin wani hari, yayi daidai? Idan mutum ya zo zai kamfe ba kai ka yi ba, shin daidai ne ka ɗauki dutse ka jehe shi? Daidai ne ka hito ka tare shi? Daidai ne ka yi mashi kuwa? Duk ba daidai ba ne. Kai ka kama kanka. Gobe su in za ku yi naku kuma ku hito. Da zuwa ɗai ka ce a yaga hotunan wani, waye ce? Bai daidai ba. Sai in hukuma ce inda ba a ce a ɗau hotuna ba na kowa da kowa, wannan kaga ita hukuma sai ta sa a je a kware cewa a'a, nan da na gwamnati da masu adawa da masu zaman kansu da wane ne ba a ɗafawa. Wannan kaga ya zama doka. Shikenan, wannan duk wanda ya ɗafa sai a zo. Idan an kaga gwamnati masu goyon bayan gwamnati sun zo sun ɗafa an kware, kaga an san to da gaske aka yi, ashe abin ga dai ba a son a ɗau hotuna. Shikenan kaga an samu, sai kaga abin da sauƙi kenan ne. Sannan a bar mugun kalmomi da mugun jafa'i a wuraren kamfe da kafefan watsa labarai da sauransu. Fitina fa bacci ta kai, Allah ya tsine ma wanda ya tayar da ita. Duk wanda ya tayar da fitina dalilin shi an ka zubar da jini, to tsinanne ne wurin Allah. Allah na cewa wattaqu fitnatan, ku ji tsoron baƙar fitinar da la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba za ta tsaya ga waɗanda sun kai zalunci ba kawai. Ita fitina duk wanda ya tayar da ita sai ta shahi wanda bai ji ba bai gani ba. Daurin hukuma, ita gwamnati wajibinta ne ta kula da tsaro, domin ko ana yaƙin neman zaɓe ko ba a yaƙin neman zaɓe, Allah ya ɗora ma gwamnati kulawa da rayuwar kowa, da 'yan siyasar ta da masu adawa da kowa da kowa. Ita gwamnati mas'uliyar ta ce, Allah zai tambaye ta. Idan an ka taɓa ɗan adawa ba bisa ga haƙƙi ba, Allah zai tambayi gwamnati.
Tunda ita gwamnati wajibinta ne ta kiyaye, don babu yadda za a cewa to yanzu a yi siyasa amma ba gwamnati, yini guda ƙasa za ta lalace. Na ƙarshe, jami'an tsaro. Jami'an tsaro, duk tsarin duniya da na musulunci da wanda ba na musulunci ba, an ɗora ma jami'an tsaro tsare lahiya al'umma gaba ɗai. Ba a taɓa cewa banda wane ba, banda wane. A'a, gaba ɗaya za su tabbatar da tsaro da tsare rayuwar al'umma baki ɗaya. Wajibi ne addinance da tsarance ga jami'an tsaro su yi tsaye bisa ga adalci, su tsare rayuwar kowa gwargwadon ikonsu, su hana fitina, su yaƙi duk wanda ka son ya kawo fitina, su hana. Kuma su jami'an tsaro su sun wuce kawai a yi amfani da su a ce ku zo ku kai ma wani hari ba gaira ba sabab, ko ku ce ku kama wani. A'a, jami'an tsaro in za a haka to ya zama wasa, watan wasa da tsaro. A'a, wanda dai duk yayi laifi ko shi wane ne, wajibin jami'an tsaro ne su kamo shi, su gabatar da shi inda ya kamata a gabatar da shi, shikenan. Wanda kuma bai yi laifi ba, daɗa mai gwamnati, abin nan, jam'iyyar gwamnati ya kai, jam'iyyar adawa ya kai, wata ko menene ya kai, ba wanda zai taɓa shi, jami'an tsaro ba za su taɓa shi ba. Dokokin ƙasa abin da sun ka tabbatar kenan ne. To wajibin jami'an tsaro ne su tsaya tsakani da Allah, kuma su yi aiki tsakaninsu da Allah. Sannan masu ba da shawara, masu ba da shawara a kowane ɓangare, masu ba 'yan takara shawara, masu ba kowa shawara, don Allah ku zan ba da shawara ƙwarai. Don Allah ku zan gaya ma waɗanda kuka ba shawara shawara ƙwarai ga duk abin da za a yi. Tana yiwa wani abu shi shugaba bai sani ba, mai ɗan takara bai sani ba, wasu su je can ƙarƙashin ƙasa su yi ko da sunan shi, ko kuma su zo su gaya mashi abin da ba gaskiya ba. Kai kuma shugaba, in an gaya maka abin da ba gaskiya ba, Ubangiji abin da ya ce fatabayyanu, a'a, bari sai ka nemi bayani. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in fasiki ya zo maku binaba'in, kai abin akwai girma. Jama'a, wanga wanda fa Allah ya ce ma fasiki nan, kahin ya tuba, sahabi ne, almajiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma me yasa Allah ya ce mashi fasiki da farko? Zuwa yayi ya gaya ma Annabi abin da ba haka ba ga wasu mutane, har Annabi ya hasala sallallahu alaihi wasallam, yayi shirin aje a kai masu hari. Sai Ubangiji ya saukar da wahayi ya ce, a Annabi, in fasiki ya zo maku, Allah ya mai da shi fasiki. Wallahi, ko liman ko malamin addini ya tahi ya isar ga shugabanni ko ga jami'an tsaro abin da ba haka ba ne, to fasiki ne. In dai wanga sahabi Allah ya ce mashi fasiki kafin ya tuba, ya tuba ya gyara. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wannan izina ce ga duk wani shugaba wallahi. Shugaban kamfe, shugabannin kamfe na kowa, da wani ya zo ya ce muku kaza, ku ce to bari yi bincike. Wani gashi ta ya tare mu ya kai mana hari, tsaya mu yi bincike. Haka ne ko ba haka ba? Fatabayyanu. Allah ya ce abin da ya sa ni ce ai haka, an tusibu qauman bi jahalatin. Ku je ba ku sani ba ku afka ma wasu mutane, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ku wayi gari kuna da na sani ga abin da kun ka aikata. To wancan lokaci akwai wahayi, yanzu babu sauran wahayi a bisa bayan ƙasa, sai dai a yi aiki da wannan aya. To don Allah shugaba, kowane irin shugabanci ka kai, in an zo an faɗa maka, tsaya ka bincika. Wallahi ko makaranta kaka shugabanci, inda an zo an faɗa maka kai mudir ko jagoran makaranta, da an zo an faɗa maka sai ka yi sauri ka ɗauki mataki, to za ka yi da na sani. Akwai wanda ya zo makaranta an hukumtar da 'ya'yan shi hukuncin da ya wuce wuri, sai ya zo makarantar ya kai ga headmaster ya yi bayani, ya ce a tsawata, wannan hukunci bai dace ba. Sai ka ce gidan soja, duk yaro an fashe mai baya, an yi menene? Ni ba zan cire yarana ba, amma ku daka, don Allah ku kyautata. Kuma ba sai na ga shi malam babba ba, shin ba ya yi abin da ya kamata ba? Wallahi sai wani malami cikin malaman islamiyyar ya sheƙa ga malam babba shugaban makarantar, ce ai wane ya zo ya ci mana mutunci, ya zazzage mu, ya yi mana kace-kace cikin makaranta, don mi mun ka bugi ɗiyan? Sai malam ya ce an buga. Sai malam ya ɗauki waya kawai shi cikin hushi, Alhaji, ya za ka yi mana takakka don an bugi ɗanka, kai ɗaya adda ɗa kaza kaza? Malam, ya an ka yi? Ka an ce ka yi mana takakka, ka zazzage mu kaza. Ya ce, amma dai ga ta malam, ko baka yi aiki da aya Alkur'ani ba, bari gani nan zuwa. Ya zo ya ce a taro mutanen, ku zo waɗanda mun kai da su. Ya an ka yi? Wallahi sai shugaban makaranta ce, Alhaji, don Allah ya yi hankuri, don Allah ya yi hankuri. Kaga an zo mashi da magana da bata dace ba. To malami fa kenan a islamiyya, shugaban islamiyya. To shugaba za a zo mai da magana, ce to bari mu yi bincike. Ya sa a bincika. Muna roƙo ga Allah al'aliyyal azim da ƙarfin ikon shi, Allah ya ba mu zaman lahiya da aminci. Allah, kada ka buɗa mana fitinar siyasa a jihar Zamfara. A'a, mu abin da muka roƙo ga Allah ya kawo mana ƙarshen fitinoni da tashin hankali da muke ciki, halin da ƴan uwanmu suke ciki a ƙauyuka, ba ma ƙauyuka ba, da gehen garuruwa, hanyoyinmu, ba jihar Zamfara ɗai ba, yankunan jihohinmu. To roƙo muka ga Allah ya kuranye mana wannan musiba da bala'i. Amma wallahi ba mu buƙatar wata sabuwar hitina, ba mu buƙatar wani sabon tashin hankali, ba mu buƙatar ƙone-ƙone da zubar da jini na sha'anin siyasa. A yi siyasa mai tsafta, jami'an tsaro su ja layi, wanda duk ya zo zai yi kamfe ɗin shi ya je ya yi nashi, a ba shi kariya, in ya ƙare wancan ya zo ya yi. Ba a dai cewa mutum biyu su zo su haɗu su yi kamfe wuri guda. Sannan don Allah 'yan siyasa, a bar tariyar wani in zai nashi kamfe, ko zagi ka bar tariyar wani. Muna kallo gashi nan hili da Turawa suka yi nasu, su zo kawai shikenan, mutum ma ya zo yana baka takarda, dariya ma kawai mutum ka yi. Amma ba magana ka kai ma wani bugu ba, ko ka isko takardar wani ka yage, ko ka isko ya aza wani alama ko wani sambul. A wannan jan faɗa ne, ta yadda fitina ne, ba shi da kyau, ba haka aka siyasa ba. To Allah ka ba mu aminci, ka sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Allah, muna roƙonka, ƴan uwa musulmi da an kai garkuwa da su ko ina, maza da mata, Allah muna roƙo ka ba su mahita, da ƙananan manya, da ƙanana da manya, Allah ka ba su mafita. Marasa lahiyan mu na gidaddaji da asibitota, muna roƙonka Allah ka ba su lahiya. Akwai Malam Ibrahim baban Imrana da duk sauran waɗanda mun ka sani muna da su marasa lahiya, da wani na'ibi a gada, da duk sauran marasa lahiya na gidaddaji da asibitota, Allah ka ba su lafiya. Marigayenmu cikin rashe-rashen da mun ka yi, irin su Sheikh Malam Sa'idu Yahuza, ɗaya daga cikin malamai na, irin su Bello Ismail Rijiyar Sarki, irin surikin Alhaji Lawali Kogunan Ƙaura wanda Allah ya ma rasuwa a Kano, irin su Muhammadu Likita wanda annan 'yan mangorora, da malamin addini Malam Ƙa'idu Gusau wanda Allah ya ma rasuwa a jiya, da sauran wasu bayin Allah da anka kashe a gangaren kasuwa a Kano ma, da dukkan marigayenmu. Akwai ɗan uwan sarkin malaman Mafara, muna roƙo ga Allah ya ji kansu da rahama, mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah ka biya mana buƙatocinmu na duniya da lahira, ka tsare mu da tsarinka, ka kare mu da kariyarka, ka tsare mana jihar mu ta Zamfara da jihohinmu, ka ba mu zaman lahiya da aminci ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum.